أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yan uwa masu albarka, muna muku sallama irin ta yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, jinjina da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai yin yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Muna yin wannan bayani ne don mu faɗakar da kanmu, tunatar da kanmu. Muna yawan nanata ba don mu malamai ne ba, ba don mu malamai ne ba, saboda yan uwa suka buƙaci mu ma abin da muka dan sani mu zo mu ƙari juna abin da shafi addinin musulunci. Yan uwa, bayanin mu na yau shine yana bayani kan haɗin kai, haɗin kai ko haƙuri ko zamantakewa. Duk ma'ana da ka ba shi haka shi ke ɗauka. To da yake shi bayani inda ya shafi addinin musulunci, ɗan adam za ka magana ne ta Allah da ta annabi ta malamai. To wannan maganganun in ka faɗe su, ko da wani bai ji daɗi, zuwa gaba za su shiga rayuwar shi, saboda ɗan adam an halicce shi dan wannan. Bayan haka, kayan mu shiga, muna da tambayoyi da muke so ko wasu ni'imomi da muke so mu tunatar da yan uwa wanda Allah ya mana su, amma yawanci muke sakkalcewa da su ko ke muke mantawa da su. Yan uwa, sanin mu ne Allah ya yi mu al'umma guda, al'umma musulmi al'umma guda ce. Shi yasa musulunci bai da frontière. Kowane musulmi, kowace ƙasa yake, kowace nahiya yake, dan uwan musulmi ne. Kuma Allah sai ya haɗa mu muna tare. To kuma mu tuna da ni'imar da Allah ya mana mu 'yan Nijar, kusan 99% ko virgule 99% ko a ce 0,0% ne abba musulmi ba. Ai babban ni'ima ce. Mu tuna 'yan Nijar, ƙasar mu ta kusa mu ta rogaje, ƙasar mu ta kusa ta tarwatse, sai Allah ya taimake mu muka zama wahada, muka zama al'umma guda. Kuma menene ya ba mu wannan taimakon? Ku sani da addinin mu guda ne, Allah mu guda ne, annabin mu guda ne, littafin mu da muke yi bauta muke karantawa guda ne. Kuma mu sani inda muke haɗuwa mu yi sallah wuri guda ne, ko ba haka ba? To ga babban jarabawa, mu kuma Allah ya yi mu jami'an tsaro. Bayan Allah ya yi mu jami'an tsaro, cikin jami'an tsaron sai Allah mana zarra ya hiddo mu sojoji. Ku tuna da kyau ni'imar da Allah ya muku. Yau duk wani jami'in tsaro in ka tambaye so yake ce soja. Ba sojan da yake so ya koma wani, ba zan ambatan jami'in tsaro ba, kun sani ba wani wanda bai so ya koma ba soja ba. Amma duk wani jami'in tsaro da ka sani a cikin ƙasa ga ko cikin duniya so yake a ce shi soja ne. Da haka abin alfahari ne da godiya. Bayan haka, mu tuna da annabin mu soja ne, sahabban manzan Allah soja ne. Da haka kawai ne ya ruɗe ka ya nuna ma kai soja ba wurin zama ne ba, soja nan ne wurin zaman musulmi na kirki. Don haka yan uwa, mu gode ma Allah ni'imomi da Allah mana. Kenan mu tuna muna haɗuwa masallaci guda, muna yin sallah guda, Allah mu guda ne, Qur'anin mu guda ne, ibadodin mu guda ne. Abin mamaki, shari'ar da ta haɗa mu, wadda in na haɗi ka yarda, kai ma an kawai na yarda, shine shari'ar musulunci. Duk mai ta haɗa mu wuri guda. To kaga ni'imomi ne da Allah ya mana wanda ya kamata mu gane. Allah amma cikin Qur'ani yana bayani yanda ya kira cikin suratul Hujurat, inda ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ɗan uwa, kiran da Allah ya yi nan da farko cewa ya ayyuhan nas, wagga ya ɗin malamai suna faɗi lokacin da kai an cikin Qur'ani ya to ko ta ya aka ce ya kamata ka ɗan stop, ka tsaya, za a sanar da kai abin da yake da alkhairi babba ko amma ka shiri da abin da yake da sharri babba. Allah da ya kira kuma ya taɓa maimaitawa Duk ka ji an ce ya girmamawa ne, da Allah ya ce ya ayyuhan nas, da ya kira ya girmama ne, ya kai dan adam, ya kai dan adam, ya kai mutum, ba a ce namiji ko mace ba, yaro ko babba. Ya ce mu sani Allah ya halicce mu da namiji da mace ba dan komi ba, don mu san juna. Bai dan yi ka Chinois ba, ko Faransai, ko American, ko Balarabe, ko Buzu, ko Bahaushe, ko Bazabarme, ko Bahillace, ko Bayarabe, ko Batube, ko Bagurme, ko Babarbare. Allah dai haka nan ba dan komi ba, sai ce li ta'arafu, dan mu san juna. Yau a tambaye ka, in ɗanka tambaye baba dan me aka yi wancan mutanen daban-daban, a daidai muke wajen Allah da yayin mu dan mu san juna. Sai ce inna akramakum inda Allah atqakum, wanda Allah ya karamci, Allah ya bauta, ya so Allah, shine wanda ya tsoron Allah. Allah ba ruwan kai shugaba ne ko mai kuɗi ne ko talaka ne ko mai grade ne ko kai ba grade ne ba, Allah ci tsoron Allah kai ki kallo. Wanda ya karamci ya tsoron Allah. Sai so dai zaka kana ka ga mutum a wulakantance, ka san wurin Allah shine Allah yana kamna. Da haka mu san da mu daidai muke wajen Allah, inda bambancin mu kawai tsoron Allah. Shi yasa babban arziki ne Allah ba mu yin tsoron shi. Bayan haka nan bayani ya tabbata shi ma daga cikin Qur'ani, Allah yake kira wa'tasimu bi hablillahi jami'a.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Za mu ɗauki bayani na sama, bayani na ƙasa, sai ƙarshen bayanin mu za mu da shi. Allah yana kira mu yi riko da igiya Allah guda, ma'ana mai zama mu tsintsiya maɗaurin mu guda. Kun san menene sirri wannan abin? Shine annabi, shine sirrin da sahabban manzon Allah ba su da suka ci nasara. Mu tabbata akwai yaƙin da sahabban manzon Allah suka tai su 300, wasu ce su 313. Wani littafi na karanta yana da shi ne wurin wanda ke ne tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kawo a wasu 314, wasu 317. Sahabban manzon Allah suka yi yaƙi contre 900 ko kuma 1000, kuma suka ci nasara. Da aka bincika menene sirrin nasu nasara, na farko akwai tsoron Allah, na biyu akwai haɗin kai. Jama'a, ɗan uwana jami'an tsaro, mu sani yana cikin abin da ya ba mu nasara ƙasar mu ta tsaya daren daƙam, ba dan ba mu da makamai ba, ko ba dan muna da makamai ba, wallahi haɗin kai ne. Mu tuna Nijar ba mu yi zato ba, ce ake ɗan Nijar rashin haɗin kai da baƙin ciki da hasada cikin mi, ta ake cikin mi, cikin jinin jikinmu ne ake ta. Abin mamaki, Allah da tashi mun ni'ima ya ba mu nasara, sai aka ce a hito. Mutumin Zandar ya hito, na Maraɗi ya hito, na Yamai ya hito, na Tawa ya hito. Aka yi mamaki, muka busa muka ce nasaru su bar mana ƙasarmu, Yahudawa su tai, nasaru su tai. Muka haɗa kanmu, sai ga ce nasaru suna baƙin ciki. To mu tuna wannan haɗin kan namu shina baƙanta mana nasarai. Nasaru da Yahudawa yana sa su baƙin ciki, yana tarwatsa su, yana rikita su, yana gigita su. Shi yasa muna buƙatar mu haɗa kai. Ba a cin nasara babu haɗin kai. Mu tuna nan kwanan ga shugaban ƙasa namu ya yi yawo, ya rangadi cikin ƙasa, ba wanda ya zato al'umma za su hito, sai da ya zama in ka kalli kafafen yaɗa labaru na duniya, kowane ka kama, in TikTok, in YouTube, in wani abin ka télé ka diba, za a gani shugaban ƙasa mu shine ake nuna tare da al'umma, sun rungume shi, suna son shi, suna son shi, yana son su. Kuma malamai sun haɗi, duk shugaban ƙasar da al'umma suna son shi, yana son su, ko da su na cikin ha'ula'i, Allah sai ya da cikin wannan ni'ima. Ta yaya mu ba za mu kama juna ba? Ta yaya mu ba za mu so juna ba? Wai dan me muke faɗan Amir? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wadi, ko da in mutum suka ce mutum uku za su balaguro, a sa shugaba. Menene yake ba sa shugaba? Kanki ba ku da shugaba, to shedan ne zai zama shugaban. Kullum ya rikita ku, ya sa ku abubuwa. Abu na farko da muka zo nan, sai aka yi a sa waɗanda suke za su shugabancin mu. An sa shugaba. Ai umarni na ka bi shugaba ba dan ya hika ba ne ba, bai hika wurin Allah ba, bai hika matsayi ba, dan tsari ne na addinin musulunci. Duk al'ummar da ta zama ba ta shugaba, rogazazza ce. Aka samu shugaba, muna tare da shi, aka kawo na kusa gare shi, kuma mu ana shawara, saboda cikin Qur'ani ana cewa mu'minai wa sharuku fil amri.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ɗan uwa masu albarka, shina daga cikin halaye wanda Qur'ani, wanda shine babban littafin mai yake nuna mana, shugaba zai haƙuri da na tare da shi, na tare da shi za su haƙuri, amma babban abin da ke ba su nasara shine shawara, communication, shawara. Ana yin shawara da na ƙasa, ana yin shawara da na sama, kuma ana biyayya. Bin shugaba saman abin da bai sa mu Allah ba, ba laihi ne ba, shi ba shi ke ba ku nasara. Kuma shawara ko nesa kake baka cikin member ko wani biro ko wani abu da aka sa, mutanen da za su cikin gwamnati suna ba da shawara kuma a ɗauka da dama mun sani. Da haka kai ma kai abin da zai ba da haɗin kai a ce nasara. Wannan shine halaye na mummunai, shine halaye na masu imani, a ga suna ba da shawara ta gari.
وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
A taƙaice ma da ya kawo al'umma, al'amarin musulmi, al'amarin masu imani, al'amarin su suna yin shawara, kuma Allah ba su abin taimaka suna taimaka. Allah taimake mu. Barkan mu ta cikin abin da muke ciki. Kuma misali musulmi suna taimakon juna, shi ma inda cikin Qur'ani yake cewa ta'awanu.
وتعاونوا على الإثم والعدوان.
Ta'awanu ala taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Wagga kalma, wagga ɓangare na aya wannan shina nuna mana duk abin da zai sa dan adam ya ji tsoron Allah, duk abin da zai sa dan adam ya halaye mai kyau, duk abin da zai sa dan adam ya zama mutumin kirki, to ana taimakon juna. Qur'ani sai ce mu taimaki juna, mu yi taimakon juna saman abin da yake na tsoron Allah, saman da abin da yake na kirki, saman da abin da yake na halaye na gari. Yau kaga dan uwanka, in dai kana so ka taimake shi, ka bar Allah shiga hanya ya tsira duniya lahira, in ka ga yana abu mara kyau, ka mishi shawara: wani wannan ba mai kyau ne ba, wani wannan bi haƙuri kan shi, ga yanda kamata mu ci nasara, ga yanda mutum zara. Kun ba sai wanda kuke istaje ko kuke tare da shi, duk inda duniya take al'amari ne na masu imani ba da shawara, taimakon juna saman hanya wadda mai kyau. Kuma mutane na gari suna umarnin juna, suna taimakon juna, ma'ana hani taimakon juna saman abu mara kyau shine mutumin zai abu mara kyau ka hana shi, ka ba shi shawara. To shine zama masu imani, shine zaman taimakon juna. Dan uwa mu sani halaye na gari karamci ne, halaye na gari girma ne. Shina daga cikin halaye na gari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa yan uwantaka tsakanin sahabbai da muhajirin da al'ansar. Al-muhajirin su ne mutanen Madina, mutanen Makka. Al'ansar suna ne mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi da aka tada shi, da aka kore shi ya hijira daga Makka ya tafi Madina, me yasa waɗannan mutanen suka bi shi? Sun yi imani da Allah, sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi. Mutum ya ya bar matar shi, mata ta bar mijinta, ɗa ya bar uba, uba ya bar ɗan shi. Ba haka ne ba? Suka bar shi, suka tashi suka tai ba dan suka kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma na san nan dukan mun tabbata bana kamar Annabi, ko ba haka ba? Da haka ku da mun ci Annabi sai da ce Muhammadu Rasulullah, an ce sallallahu alaihi wasallam, muna kauta, muna kamar Annabi, kuma suna kamar Allah. Ni suke nema? Duk mutum ya bar gidan shi, ya bar dukiya, ya bar komai, da ya ba Annabi zai tsira ranar gobe. Mu ma haka nan muke, kullum muna sallah, ba dan kun muke sallah ba, ba mu tunanin wani ya biya mu, Allah kawai muke so ya biya mu. Kenan haka mu ma suka ta musu da mutanen nan suka je, mutanen Madina suka tarbe su, al'ansar suka taimake su, suka tarbe su. Sai suke Annabi haɗa yan uwantaka tsakanin su, sai ya kama abokinka, kowa ce ni na kama wanga, wanga gida na zai sabka, wanga shi zan karɓa. Haka suke yi wasu da
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Dan uwa ku sani tabbas da kaji inna taukidi ne, karfafawa ne. Inna tabbas musulmi yan uwan juna ne. Yan uwa musulmi kuma suna daidaitawa, suna gyarawa tsakaninsu. Yan uwa, dan mi ne ba mu daidaita tsakanin? Dan mi ne ba mu gyara tsakanin? Haka Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwan fa aslihu bayna akhawaykum. Mun ne yan uwan juna, tabbas yan uwan juna ne. Wallahi ni yanzu samana babban amini na a rayuwata ta duniya Bazabarme ne. Mun haɗu da shi, bai jin zabo, bai jin Hausa ko kaɗan, ni ban jin Hausa ko kaɗan. Har bisa yanzu ina jin shi a zuciyata. Sai wani gaban Allah da muka haɗu tare da shi, mun game da shi, muna kan da biyan muna farmasu, yana so ya mana magana, ya ga ina riko da addini, ya kasa za mu magana. Ni ma na ga ina riko da addini, sai kawai ina Faransai, daga Faransai muka fara har ƙarshe ya aka shi tare muka haɗe yanzu. Sai da musulunci a ɗan kuma har yanzu muna riƙe da musulunci. Musulmi yan uwan juna ne. Ka so mutum saboda addini, ka so mutum saboda yana riko da gaskiya, ka so mutum saboda mutumin kirki ne, ka ƙi mutum saboda muggan halayen shi. Sai da musulmi, ni musulmi ne, kai musulmi ne, in ka ba daidai ba mu zo mu gyara, mu haɗa juna, mu ci nasara.
To haka sahabban manzo Allah suka je Madina, sai wani yake kama ce kama ya je gida ya ce mata na nemo da kallo da kake so, in ta ba in sake ta, sai idda ka arme ta, sai in ta wanda kai shi bakin shago ya ce na zan raba shago gabi, ka ɗauki rabi in ɗauki rabi, ka je ka samu ci nasara ma. Haka mu da mun ga mu ɗan lokaci gadan wata 6 ko wata 5 mun rabu. Wallahi akwai wannan in ka rabu shi ba ƙara ganin shi. Tarihi ne, souvenir ne za mu bari, tarihi ne, souvenir za mu bari. Kenan mutuna ka bar tarihi mai kyau. Wani tun daga santar da aka raba ka da shi baka sa ganin shi ba, wani ya tafi. Da yawa sun riga mu gidan gaskiya, da yawa sun bar marayu. Kai ba kai wannan tunanin, ina kai ina faɗa, ina kai ina faɗa saboda abin da bai kai kawo ba. Magabata annabawa da sahabban manzan Allah da salih salih mutane na gari, in kaga sun yi faɗa ba dan an taɓa wata dukiya nasu ba, ko abincinsu ko kuɗinsu ko gangan. In kaga sun yi faɗa, an taɓa Allah da manzan Allah. In kaga suna tare jijiyoyi, sun an taɓa addinin musulunci ne. Amma dan ka zage su ce zagi bai hituwa, dan ka hana musu kuɗi bai zagewa, in ka hana musu abinci bai zagewa. Sai su nuna karamci, sai su nuna karamci. Da haka mu sani mu yanzu bayan haka na mu zama ƴan uwa, maƙwabtaka juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ana ba wani gadon wani ya ci gadon wani, da ma makwabci ne. Sahabbai har suke ganin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce makwabci ya gadon makwabci. In ka shiga mota daga Agadez zuwa Maradi ko zuwa Tawa ko zuwa Doso ko zuwa Niamey, wannan makwabcin naka na mota makwabcinka ne. Malamai suna nuna saboda har karamci, in ka te in yana kuɗi ya so nama zai ice ku ci, in baka kuɗi kai so fiya wata kusa, saboda shi ba gane kai mai halaye na gari ne. Ka karɓi da ce yau na balaguro mota kaza, amma na game da mutumin kirki, shi na ma adda kana mashi adda. To ina ta ga wanda za ku kwana tare, ga gadon shi ga gadonka, ku zo kuna taro, shi na gaba kana baya, ko yana dama kana hagu, kuna tare da shi, ya zama shi ne makiyinka. Ina ta ga wanda kuna unité guda, ina ta ga wanda ku je ku yi face da enemy, kana ganin za a halba ka kare shi ko ya kare ka, ka gani shi ne makiyinka, shi ne zai bata ma rai ka damu. Alhali mu yanzu haɗin kanmu ya ba mu nasara mun fanta. Yanzu zaman da ake zaman yanzu kuna ganin Amurka na nuna bugun Venezuela, kun sani da wannan, ku kalli internet ku gana. Ba dan kun ba sai ina guerre imposée, yaƙi ne ake saboda dukiya. Mu kuma Allah ba mu dukiya, ku tabbata ba mai san mu sai Allah. Yahudawan nan in akwai Balarabe, Laraba nan ba su mu, Yahudawan nan ba su san mu, dukiyar mu suke so. Kuma wannan wani ba su sun kashe mu gaba ɗayan su kwashe na arziki suna tare. To yaya su muna da makiya na waje, mu kuma muna cin juna? To jami'an tsaro duk inda suke, kiran da muke musu su sani haɗin kai wajibi ne gare mu, haɗin kai wajibi ne gare mu. Mu ne za mu ba da example. Yanzu ƙasar ga hannun mu take. To mu ban ba da misali mai kyau, wane ne zai ba da misali mai kyau? Mun sani halin da ƙasar mu take ciki, tana cikin hali na ayi haƙuri. Misali yanzu kana da mata, matan nan tana baka gudunmuwa ta ko ina. In babu ta ce mu yi haƙuri Allah ya baka, tana ma addu'a in kai ta. In ka da abin da ka ta ce ba laifi, Allah sa albarka. Kai ba ka yaya za kana jin kura ka je ka nemi ko yaya. Amma lokacin da ka kama ta tana watsi da abin, tana renawa ba, in ka cikin tashi hankali kake, ina mutum haɗi accident bai sani ba. Amma lokacin da kake kwantar da ma da hankali kana ji daɗi. To haka tun daga shugabanmu, shugabanninmu har zuwa gare mu, sai mun haɗa kai, mun ba da gudunmuwa ta ko ina, mun ba da example. Nan wanga zama da muke, mu zani watan 6 za mu yi a ba da tarihin mu. An yi wasu suka zauna suka yi stage nan, sun yi halaye masu kyau, sun yi halaye na gari wanda ba taɓa irin su ba, sai dai a yi koyi gare mu. Wannan kuma sai mun komo tare da haɗin kai. Mu sani na komo haɗin kai shine wajibi. Yana daga cikin abubuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawowa daga addinin musulunci shine haɗin kai. Ina magana kan haɗin kai. Mun sani Ubangijinmu da ni bayani na farko, Ubangijinmu shine muke bauta ma, kuma muna haɗuwa wuri guda, muna azumtar Ramadan. In mun tashi Ramadan, duk mu duka musulmi tare muke azumtar shi, kowa ya sani da wannan. Shari'ar mu guda ce, abin da muke kira kan shi guda ne, shine mu ji tsoron Allah. Da'ar da muke yi kuma guda ce, duka da'ar da muke yi muna so mu ma Allah da'a don mu samu nasara. To mu sani da'a da biyayya ga Allah, duk wani alkhairi da ka sani shina tare da da'a da biyayya ga Allah, shina da cikin nagarta. Abin da ake wani nagari ne, wani yana da halaye na girma. To duk wani alkhairi da ka sani, kaka ce kaza da kaza, a'a, yana cikin shi. Kuma rashin da'a, rashin lalace, rashin kumiya da rashin halaye masu kyau, duk wani sharri da ka sani, bawan Allah, kina ƙarƙashin rashin kumiya da lalacewa, kina ƙarƙashin mugayen aika. Don haka wannan da'a, nagarta, Da nagarta wajibi ne kowa ya nemi sanin shi, ya kasance cikin mutane na gari, inda duk inda ka zauna za a ba da misali tare da kai. Ɗan uwa masu albarka, cikin wata sura wadda yawanci duk mun iya ta, Allah yake cewa fawwailul lil musallin.
فويل للمصلين.
Alladhina hum
الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Wannan aya ta ƙarshe da makaranta, ita kusan ta ƙarshen bayanin mu, Allah na nunawa bono da kwaran azaba. Wasu mutane, wasu malamai suna fasara an ce kwaran azaba kamar wani vallée ne, wani kware ne ke da kwai cikin jahannama na wuta na azaba. To ya tabbata ga wanda suke sallah. Shi ne wakil malamai suke ta kai hankali, Kirista na ta a ce Qur'ani ya ce kware da azaba ya tabbata ga musulmi, Qur'anin ku ya ce a'a. Allah sai da ya bambanta ce allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke sallah suna rafkanuwa ko suna wasa da sallah ko kuma suna yin sallah dan a gani. Da farko kuma ya ce allazina hum yura'un, suna yin sallah dan su gani kenan, ko ba dan Allah ba, dan riya. To sai gaba ya bayani wa yamna'una al-ma'un. Ma'ana ga ayan na ga bayani na Ibn Abbas, amma za mu ƙara bayani saboda ana so kai ma ɗalibin ilimi in ka gani kai ma ka ba da fahimtar ka. Fahimta ta zo shine ana yin hana alkhairi, ma'ana kana hana alkhairi ciyar da marayu, ko kana hana alkhairi muka ga mutum zai abu mai kyau ka hana shi, ka ba shawara mugunya, kana iya hana alkhairi ta kowane hanya. Amma ni ma yana da cikin hana alkhairi, ka gani cikin mutane wannan ba da gudunmawa da za a haɗa kai da za a ci nasara, ka zo ka ɓata kai, ƙyale su, kai ba iya musu, ya za a yi kaza kaza, kai mun sai dai haka nan. To yana cikin wa'annan mutanen, kina cikin wa'annan mutanen masu hana alkhairi. Duk wanda ka gani zai wani abu na alkhairi na gudunmawa, ko yayi da bakin shi, ko yayi da hannun shi, ko yayi da kuɗin shi, ko tunani na nazari na yadda za a ci nasara, wannan mutumin kakka hana shi. Idan ka hana shi kana cikin wannan mutanen. Da haka Allah ya kare mu, ya hana mu da zama cikin mutanen da suke hana alkhairi. Wannan ayar mu ta ƙarshe ita ce wadda ka karanto mana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'a.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Zan rihe da wannan. A ce Allah ke kira mu yi riko. Rihewa ne bayanin mu na ƙarshe, conclusion ɗin mu. Ƴan uwa, mu yi riko da igiyar Allah. Mu sani Allah mu guda ne, mu sani annabin mu guda ne, mu sani addinin musulunci ne, mu sani sallah muke tare, muna ruku'i tare, muna sujida tare, in mun tashi Allah muke roƙo. To mu yi riko da igiyar Allah, mu haɗa kanmu, kan mu rabu, kan mu sake wani abu ya raba mu. Yau ɗan uwan mu guda ya kwanta babu lafiya, ba mu jin daɗi. Yau muka rabu, abin da muka zo mu nema mutum guda bai samu ba, wallahi ba ka jin daɗi, ko ka samu ba ka jin daɗi. Ba daidai ne ba mu zama ba mu haɗin kai, kuma mu maiya ne. Wa zaman da muke, wallahi Allah ya sa maiya ne. Duk ƙasar ga yanzu nan abin da aka yi nema gare mu, so muke mu samu horo da kyau, mu je mu ma ƙasar mu aiki, mu taimaki addinin musulunci. Kuma sai aikin gare muke ho musulunci ne, wallahi musulunci ne. Duk wanda ke ta niyya cikin wanga aiki namu na jami'an tsaro, idan ya mutu, ya mutu kan hanya ta gari, ya mutu hanya ta magabata. Mu kyautata niyya, mu kakka ɗauki samun wani abu na duniya. A'a, jihadi muke, sojoji ne, rundunoni ne na Allah, rundunoni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu sani mun kama hanya take, kuma yanzu ne kamata mu kama niyya, saboda yaƙin da muke yaƙi ne na ana yaƙa addinin mu, ana yaƙa al'ummar mu, ana yaƙa dukiyar mu ta ƙasar Allah ba mu. Mu Allah ya ba, ya zaɓe mu, ya ba mu. Da an mana ƙarya an ce ba mu da, yanzu gaskiya ta bayyana muna da. Yaƙin da ake mana na dukiyar mu ne, na addinin mu ne. Kenan yaya mu ba za mu haɗa kanmu ba? Kenan mu yi riko da igiya Allah, mu haɗu. Sai Allah yake cewa, ya ce wazkuru ni'matallahi.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Mu tuna ni'imar da Allah ya mana. Maimaitawa kan ƙarshen bayanin mu, wallahi na ina maimaita, da faɗi ake ɗan Nijar bai haɗa kai, wace ake cikin jinin jikin mu ne, ana nuna mun gade shi ne. Yanzu kuma Allah ya haɗa kawunan mu. Wannan mu sani, wannan ba dabarar mu ne ba, ba ilimin mu ne ba, ba fasahar mu ne ba, ba ƙarfin mu ne ba, wallahi daga Allah ne. Shi ne ya haɗa daga wai abun ba akwai taron da ake ta a zo a yi taron haɗin kai ko to taro na haɗin kai, taron Nijar ba taro ne na haɗin kai ba, taro ne na zuciya. Wallahi in kaga taron kana ji kana ƙamnan mutane, kana ƙamnan ɗan uwanka, to zuciyar nan tamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa fi kulli jasadin mudgha, fa idza salaha salaha kulli jasad, salaha jasad kulluhu. A cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan gangan jiki ya lalace. Sai ce ala, ku saurara, wa hiyal qalb, ita ce zuciya. To zukatan mu nan mu gyara su, mu gyara zukatan mu. Sahabban manzon Allah zukatu ne suka gyara. Ya kai in ka zo bako cikin sahabban manzon Allah, in kana kace wai ya ne halayen ku, ya ne halayen Annabi Muhammad, sai su dai kwanuka tare da mu, ka ga mu'amalan mu. Daga mu'amala za ka ga wannan mutane na gari ne.
To mu gode ma Allah lokacin da Allah ya haɗa zukatanmu, wannan ni'ima ce gare mu. Muka wayi gari muna son juna, wannan ba ƙaramin ni'ima, kuma muka zama ƴan uwan juna. Saura kaɗan mu samu mu yi asara. Duniya.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Saura kaɗan mu hallaka, saura kaɗan mu hallaka. CEDEAO za ta kawo, ana nena ko ina yana kawo, an rihe mana tattalin arziki, an rihe mana maganinnika, amma Allah ya ba mu lahiya, ya ba mu arziki, kuma muna ci gaba. Kenan da haƙurin da ake, mu tuna talaucin da ake faɗi cikin Nijar, ba mu da shi, gaya mana talauci ne ake. Mutane na da akwai wanda bai da salula, yanzu talakan da ke talaka yana da salula ko ta jikka 10 ko ta jikka 20 ko 15, wannan na complet 5, wannan na complet 6. Kenan muna faɗin talaucin ba dan ina saboda mun so duniya, mun karɓe ta, mun karɓe ta sosai, amma muka daidaita wannan matsatsin da muke ciki. Shugabanninmu mu kyautata musu niyya, mu kyautata musu zato, mu yi musu addu'a ta gari, mu wa kawunanmu addu'a ta gari. In Allah ya yarda, Allah zai ba mu nasara, Allah zai taimaka mu, Allah ya taimake mu. Ɗan uwa, abu ɗan kaɗan mai amfani ya yi mai yawa mara albarka. Ba dan muna da ilimi, ba dan muna malamai ba, ƙoƙari ne wanda malaman mu namu ma suna taimaka, suna cewa mu rinƙa yi tsakanin mu. Da haka mun yi abin da muka yi, inda muka yi kuskure Allah ya yahe mana, inda muka yi daidai da mu da ku ƴan uwa, Allah tara mu ya sa mu cikin lada, ya sa mu cikin aljannar firdausi. Muna roƙon Allah ƙasar mu, Allah ba mu zaman lafiya, mu kuma Allah ya ƙara haɗa kanun mu. Masu baƙin cikin mu da hasadan mu, Yahudawa, hororu na nesa da na nesa, babbaku na nesa da na nesa, na nesa da na kusa, waɗanda muke tare da su da waɗanda suke can waje, Allah ya shirye su in suna shiruwa, in ba su shiruwa Allah ya toni asirin su, ya mana maganin su, ya tarwatsa su. Mu kuma Allah ya ƙarfafa niyyar mu tun daga iyalin mu da shugabannin mu da malaman mu da mukan mu. Malam, yi mana addu'a.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتنابه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا نجنا من الفقر والدين. اللهم ربنا ارحمنا وارحمنا بعدها. اللهم ربنا أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين، يا رحمن جل جلاله، يا رحيم جل جلاله، يا ملك جل جلاله، يا قدوس جل جلاله، يا سلام جل جلاله، يا مؤمن جل جلاله. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع. اللهم اجعل النيجر آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، وسائر بلاد المسلمين. ربنا بارك أهل النيجر. اللهم اجعل النيجر سكينة. اللهم اجعل النيجر سكينة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. باعد بيننا وبين الشيطان. باعد بيننا وبين عدونا. باعد بيننا وبين المنافقين. باعد بيننا وبين الحاسدين. باعد بيننا وبين الماكرين. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك.